Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta. Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan Yarima da Labbi. Wani Bafulatani yana yawo a jeji sai ya tarar da wata mata a zaune a gindin wata kuka. Yau da gobe yana zuwa har suka saba, kullum haka yakan same ta bayan azahar ko kuma dab da azahar. Duk sanda ya je takan ba shi ruwa ko kunu ya sha. Bayan sun yi hira kuma sai ya koma ya ci gaba da kiwon dabbobinsa. Wani lokacin kuma yakan kai mata madarar shanu da dambu. Ashe daman matar nan ba mutum ba ce, kasa ce da ke zaune a cikin kogon wannan kukar da take rikida ta zama mace. Sannu a hankali sai ƙauna ta shiga tsakaninta da wannan Bafulatani, har dai suka yi aure a tsakaninsu. Bayan wasu watanni da aurensu sai ta ɗauki ciki, daga ƙarshe ta haifi ‘ya. A ranar suna aka taru aka sa wa jaririyar suna Labbi. Bayan 'yan shekaru sai ƙasar nan ta ce da ‘yarta, "Ba za ki zauna a wannan jejin ba, ki fita ko wani gari ki zauna." Sai ‘yar nan ta tafi can wani ƙasa da ake ce ma suna Hawul. Ta sauka a gidan sarkin garin ta zauna. To shi sarkin yana da ɗa mai suna Yarima. Wannan yarinyar kuwa mummuna ce, ba ta da kyau ko kaɗan. Ana nan sai wata rana yarinyar ta ce za ta je garinsu. Da ta isa garin nasu, wato dajin da mahaifiyar nan tata take, ta gaya ma mahaifiyarta cewa za a yi wasa a ƙofar gidan sarkin Hawul. To dama sarkin yana so ɗansa Yarima ya aure ta ne, amma Yarima baya son ta saboda tsananin muninta. Labbi dai duk ta kwashe wannan labari ta gaya wa mahaifiyarta kasa. Da uwar nan ta ji haka sai ta ɗauki Labbi ta haɗiye, ta amayar da ita, sai gaba ɗaya ta zama kyakkyawa. Sai ta sake haɗiye ta. Haɗiya ta uku sai yarinyar nan ta fito, babu irinta a duk faɗin garin. Uwar kuma ta kawo kujerar zinari ta ba Labbi. Daga nan fa yarinya ta zuba kwalliya ta ɗauki kujerar zinaren nan ta koma Hawul. Da lokacin zuwa wurin wasa ya yi sai ta je wurin wannan babban wasa. Ta zama tauraruwa wanda babu kamarta a fagen wannan wasa. Kowa yana sha'awarta. Can sai Yarima ya hango wannan yarinya, ya je kusa da ita ya ce, "Ina ne garinku?" Sai ta dube shi ta ce, "Daga nan zuwa garinmu tafiyan wata 3 ne." Yarima ya ba ta wani zobensa na ƙawa. Bayan ƙurar wasa ta lafa sai Labbi ta koma wurin mahaifiyarta, ta gaya mata duk yadda suka ƙare da Yarima. Kafin ta koma Hawul, sai uwarta ta sake haɗiye ta sau uku, har kuma ta koma mummuna kamar da. Daga nan sai ta koma Hawul, ta sake sauka a gidan su Yarima. Ana nan, ana nan sai wata rana Yarima ya ce zai je neman garin su Labbi. Bai san cewa Labbi tana tare da shi a gidan mahaifinsa ba. Da Labbi ta ji yana shirin tafiya nemanta, sai ta ce za ta daka masa fura shi da 'yan rakiyarsa. Da kamar ya ce baya son furar, amma sai ya amince da ta dako ta kawo. Aka ba ta gero daga rumbun sarki, ta daka fura mai kyau wanda ta yi wa dawakin shinkafa.
Ga kayan ƙamshi kamar a ci gaya. Bayan ta laulaye fura, ta yi curi-curi, sai ta ɗauki zoben nan da Yarima ya bata a ranar wasa, ta saka a wani curin fura guda ɗaya wanda aka sa a cikin kayan Yarima. Bayan Yarima da 'yan rakiyansa sun yini suna tafiya, sai ya ji yana sha'awar furan, sai ya ce a ɗauko ta cikin kayansa a bashi, kuma yana son ya ɗanɗana gaya kafin a dama masa. Da aka kawo masa curin furan nan ya gutsura, sai ya ga zobensa wanda ya ba Labbi a ciki. Da ya ga zobensa a cikin gayan furan nan ne ya gane cewa ashe matarsa tana can. Nan da nan ya ce da 'yan rakiyansa kowa ya karya linzamin dokinsa su koma gida domin matarsa tana gida. Da Yarima ya dawo gida, sai ya sa aka kira Labbi, ya ce zai aure ta, kuma zai gaya wa mahaifinsa sarki wannan shawaran da ya yanke. Wannan bayani na Yarima ya faranta wa Labbi rai, kuma sai ta nemi yardansa da ta je garinsu ta dawo kafin a yi biki. Ya amince, ita kuma ta sake zuwa wurin mahaifiyarta ta gaya mata cewa Yarima yana son ta da aure. Uwar ta yi murna da jin haka, nan da nan ta haɗiye Labbi sau uku, har sai da ta ƙara zama kyakkyawar mace mai kyau kamar ta. Sannan ta kawo katafaren gadon zinare mai kyau ta bata. Daga nan ta haɗa ta da kayanta, ta kama hanya ta koma Hawul garin su Yarima. Bayan Labbi ta huta, aka sa rana aka ɗaura aurensu da Yarima. Sarki ya gayyato sarakuna daga kudu da arewa da gabas da yamma, aka yi babban shagali. Fatake da masu yawo ƙasashe da yawa sun jima suna labarin Yarima da Labbi. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan kura da kurege na ɗaya. Wata rana a shekarun baya, yunwa ta kama kurege yana yawo a jeji. Sai ya ji ana kiransa, da ya juya sai ya ga kura ɗaure a turke. Sai ya ce mata, "Don Allah kurege, ka taimake ni, ka kwance ni, don tun jiya ina nan ban ci komai ba." Sai kurege ya ce, "Ina kura, ba kwance ki ne da wuya ba, irin halinki na cin amana. In yi miki rana, ki saka min da dare." Da kura ta ji maganar kurege, sai ta yi alkawarin haka ba zai faru ba. Sai kurege ya yarda, ya shiga kici-kicin kwance kura. Yana gama kwance kura, sai ta yi farat ta riƙe shi. Mamaki ya kama shi, ya dubi kura ya ce, "Yaya haka kuma?" Sai kura ta ce, "Wallahi yunwa nake ji, tun jiya ban ci komai ba." Suna cikin musu, sai Dila malamin dawa ya zo ya tarar da su, ya ce, "Menene ya haɗa ku?" Sai kurege ya bayyana dukkanin abubuwan da suka wakana. Dila ya ji bayanin kurege, sai ya dubi kura ya ce, "Haba, ke kura fa, ki tuna." Sai ta ce, "Haka ne, amma fa tun jiya ban ci komai ba." Sai Dila ya tambaye ta, "Tun jiya wane lokaci kika kamu?" Sai kura ta nuna daidai inda rana take a lokacin da bakinta. Da Dila ya ga haka, sai ya ce da kura, "Inda Allah ɗinki yake, za ki nuna da baki?" Sai ta ce, "A'a." Sai ya ce mata, "To ki nuna da hannunki." Nan kura ta nuna da hannunta guda ɗaya. Dila ko bai ɓata lokaci ba, ya ce, "A'a kura, yaya za ki nuna da hannu ɗaya?"
Sai ta saki kurege, ta ɗaga dukkanin hannayenta biyu tana nunawa. Haka na faruwa sai kurege ya falle da gudu ya shiga shuri ya ɓuya. Malam Dila ma ya gudu, suka bar kura a tsaye sororo, ƙurungus kan kusu. Yara yara, wannan kenan. To duk da haka, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ƙara ɗorawa da wata tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan Gizo da Sarki. An yi wata tsohuwa a wani ɗan ƙauye, tana da ɗan maraƙinta kyakkyawan gaske, gashi ƙosashe. Ana nan wata rana Gizo ya je gidan wannan tsohuwa bara, sai ya ga wannan maraƙi, sai ya fasa baran ya fita daga gidan nan ya sheƙa a guje sai fadan sarki. Yana zuwa ya faɗi a gaban sarki ya yi gaisuwa, ya ce, "Sarki, sarki, kunnen ka nawa?" Sarki ya ce, "Kunne na biyu, Gizo." Sai Gizo ya ce wa sarki, "Ƙara da biyu ka sha labari." Sarki ya ce, "Na ƙara." Sai Gizo ya ce, "Akwai wani kyakkyawan sa a gidan wata tsohuwa, in ba gidanka ba, ai sai gidana." Sarki na jin haka sai ya ce, "To shi kenan." Sai sarki ya tura dogarai a kawo masa wannan san. Da dogarai suka kama hanya ba su tsaya ko ina ba, sai a gidan tsohuwa suka same ta, suka isar da saƙon sarki a gare ta. Da ta ji bayanin dogarai sai ta ce, "To yaya zan yi yau?" Dalilin tsohuwa na faɗin haka kuwa shine wannan sa baya yin komai sai da izininta. Dogaran sarki suka yi suka yi su kwance sa daga turken sa su tafi da shi, amma abin ya gagara. Can dai sai tsohuwa ta saka san nan a gaba tana yi masa waƙa tana cewa, "Kwantu kwantu turke, sarakan bana kwaɗayi gare su, abu kaɗan a kai ka fada gaban sarki." Haka ta rinƙa rera wannan waƙa, sannan yana yi mata biyayya. Sa ya kwantu. Sai dai da ya kwantu, sa ya ƙi tafiya. Ta sake rera waƙa tana cewa, "Tafi tafiye turke, sarakan bana kwaɗayi gare su, abu kaɗan a kai ka fada gaban sarki." Sa ya tafi. Da suka isa fada, sarki ya ga sa, sai ya ce, "Za a yanka shi?" Sannan sai ya tambayi tsohuwa abin da take so daga jikin san nan. Sai ta ce ita ba abin da take so kawai sai kayan ciki. Sarki ya ba da umarni aka yanka sa, aka feɗe, aka ɗebi kayan ciki aka ba tsohuwa. Da tsohuwa ta koma gidanta sai ta shanye kayan cikin nan, ta mai da hankalinta akan aikinta na gona. To yara yara, saboda halin lokaci za mu tsaya a nan, in ya so a tatsuniyarmu ta gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin, Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ne akan tatsuniyarmu ta jiya. Yara yara, idan kuna tare da mu, a jiya mun tsaya ne inda Tsohuwar nan ta koma gida ta mai da hankalinta akan aikinta na gona bayan ta anso kayan cikin nan ta shanya a gidanta. To yanzu za mu ɗora. Wata rana wannan tsohuwa ta dawo daga gona, sai ta tarar an yi mata shara a gida da sauran aikace-aikacen gida, sai abin ya ba ta mamaki. Tana cikin tunani, ta san cewa ba kowa a gidan, kuma to wane ne zai yi mata irin waɗannan aikace-aikacen? Washe gari ma haka aka sake yi mata irin waɗannan aiki. Ashe bata sani ba, kayan cikin nan da tsohuwan nan ta shanya suke rikida su koma 'yan mata kyawawa guda biyar. Kullum idan ta tafi gona sai su fito daga ƙarƙashin gadonta inda suke kwana su yi mata wannan hidima. Wata rana sai tsohuwa ta ce tun da bata san mai mata wannan aiki ba, za ta shirya kamar za ta gona, in ya so sai ta ɓuya bayan danga domin ta ga mai mata irin wannan hidima. Haka kuwa aka yi, ta ɓuya a bayan gida. Can sai ga 'yan matan nan kyawawa sun fito daga ƙarƙashin gadonta. Nan da nan suka fara aikace-aikacen gida, suka buɗe randunanta suka cika da ruwa, suka yi share-share da dukkan sauran ayyukan da suka kamata. Can sai kwatsam tsohuwa ta faɗo tsakar gida, suna ganinta kaman su nutse, sai ta yi musu magana. Daga wannan rana sai 'yan matan nan suka daina ɓuya, suka zauna tare da wannan tsohuwa suna taya ta aikace-aikacen gida. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ta sa wa kowacensu suna. Akwai ta kitse da ta hanji da ta tumbi da ta hanta da ta huhu. Ana nan ana nan, wata rana Gizo ya sake komawa bara gidan wannan tsohuwa. Sai ya hango waɗannan 'yan mata kyawawa a gidan wannan tsohuwa, ya fita da gudu sai gidan sarki. Da ya isa sai ya ce wa sarki, "Kunnen ka nawa?" Sarki ya ce, "Kunne na biyu, Gizo." Sai Gizo ya ce, "Ka ƙara da biyu ka sha labari." Sai sarki ya ce, "Na ƙara." Daga nan sai Gizo ya kwashe labarin 'yan matan nan da ya gani a gidan tsohuwa ya gaya wa sarki. Nan take sai sarki ya tura fadawa a kawo masa guda ɗaya daga cikinsu. Sai dogarai suka je gidan tsohuwa suka yi sallama. Da ta fito sai ta ga fadawan sarki ne. Sai ta koma gida ta fara waƙa tana cewa, "Ta hanta, ta hanta, ɗebo ruwa ki kaiwa baƙin da ke waje." Sai ta hanta ta ce, "Tabɗi, in ɗebo ruwa ga ta huhu nan?" Sai tsohuwa ta sake rera waƙa ta ce, "Ta huhu, ta huhu, ɗebo ruwa ki kaiwa baƙin da ke waje." Sai ta huhu ta ce, "Tabɗi, in ɗebo ruwa in kaiwa baƙin da ke waje, ga ta hanji nan?" Da haka da haka dai har tsohuwa ta gama zagaye waɗannan 'yan mata har ta kai ga kan ta kitse. Sai tsohuwa ta ce wa ta kitse, "Ta kitse, ta kitse, ɗebo ruwa ki kaiwa baƙin da ke waje." Ita ce ta ƙarshe, sai ta ɗauko ƙoƙo ta ɗebi ruwa ta kaiwa baƙin da ke waje. Tana fita da ruwan nan sai fadawa suka yi caraf suka kama ta sai gaban sarki. Da sarki ya ganta sai ya ce zai aure ta. Nan da nan kuwa ya aure ta, ya sa ta cikin matansa, amma ba ta fita rana kuma ba ta zuwa kusa da wuta, domin ita kitse ce. Idan ta sha rana ko zafin wuta ya buge ta sai ta narke. Wata rana sai sarki ya tafi yaƙi, sai kishiyoyin ta kitse suka ce ai ta fito ta yi girki, tunda ita ma auro ta aka yi kamar su. Da suka matsanta sai ta yi girki, sai ta je bakin murhu, tana zuwa sai ta narke. Da tsuntsun sarki ya ga abin da ke faruwa, Sai ya yi tsalle ya tashi sama sai filin daga, inda su sarki suke fafatawa da abokan gaba. Sai tsuntsun nan ya fara waƙa yana cewa, "Sarki, sarki, a mai da yaƙi baya, ta kitse ta narke, ta narke, ta zama ruwa." Da sarki ya ji waƙar tsuntsun nan sai ya bar yaƙi ya komo gida. Sai ya tarar ta kitse ta gama narkewa ta bi tsakar gida. Saboda laifin da matansa suka yi masa na sa ta kitse girki a kan dole, sai ya kore su gaba ɗaya, ya yi zamansa shi kaɗai, ƙurungus kan kusu. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan kurege da wayau. Akwai wani lokaci da aka yi yunwa ba abinci. Wuya ta sa kura da maciji da alade da kurege suka haɗa kai suka haɗu domin su haɗa gwiwa su yi noma tare. Sai suka zaɓi wani fili a dajin da suke kusa domin su gyara shi ya zama gonarsu. Ana nan jim kaɗan kafin damuna ta faɗi, sai maciji ya ce shi ne zai yi sassabe, wato zai gyara gona, ya sare lallagowan kalgo ya ƙona. Alade ya ce shi ne zai yi huɗa. Kura kuma sai ta ce ita ce za ta noma gonar. Kurege kuwa sai ya ce shi ne zai nemo irin shukawa. A daidai lokacin da ya dace, sai maciji ya tuge bishiyoyin gonar ya ƙone. Alade ya yi musu huɗa, kura kuma ta nome. Kurege ya tafi neman irin shuka a kasuwa. Sai ya ga wata mata ta tara dawa da masara da gyaɗa da wake. A daidai lokacin da ta tashi tafiya gida, sai kurege ya ruga da gudu ya je gabanta ya kwanta kamar ya mutu. Da matar nan ta gan shi sai ta ce, "Kai, ga nama ya samu. To amma fa idan na ɗauka zai cinye mini dawa ta ƙare da wuri." Sai ta tafi ta bar kurege, ba ta ɗauke shi ba. Da kurege ya ga haka sai ya tashi ya kama gudu, ya sha gaban matar nan ya kwanta. Da ta ga wannan kurege a gaba, ta san cewan ta bar shi a baya, sai ta ce, "Kai, Allah ya bani." Sai ta ɗauki kurege ta sa a bakin ƙwaryarta, ta shiga gefen daji domin ta samo ɓawon kargo, ta ɗaura kuregen ko ta ji daɗin tafiya. A lokacin da wannan mata ta ajiye ƙwarya ta je tayo ɓawon kargo, sai kurege ya ɗauki ƙwaryar nan cike da irin dawa ya gudu. Da matar nan ta dawo sai ta ga ba ƙwarya ba kurege. Hankalinta ya tashi kuma ranta ya ɓaci. Haka dai matan nan ta kama hanyar gida da ɗan abin da ba a rasa ba, tana kuka. Shi kuwa kurege ya kai irin shuka tare da abokan nomansa. Ƙurungus kan kusu. To yara yara, duk da haka, tunda muna da sauran lokaci, bari mu sake ɗorawa da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan ɗan auta da 'yar goggo. Akwai wani mutum yana da ‘ya'ya biyu, mace da namiji. Macen ce babba, namijin ne ƙarami. Ita sunanta 'yar goggo, shi kuma sunansa ɗan auta. Da iyayensu za su rasu sai suka kira 'yar goggo suka ce za su bar mata ƙaninta ɗan auta. Kada ki ba shi wahala. Duk abin da yake so ki bar shi, kuma duk abin da ya ce zai yi kada ki hana shi, ki bar shi ya yi. 'Yar goggo ta ce, "To na ji." Sai iyayen nan suka kwanta suka rasu. To dama iyayen sun bar musu dukiyar abinci da kadarori. Bayan 'yan kwanaki da rasuwarsu sai ɗan auta ya ce Su tattara dukiyar nan ta abinci da gidan da suke da shi gaba ɗaya su ƙona. Sai 'yar goggo ta ce, "Haba ɗan auta, idan muka ƙona, me za mu ci kuma a ina za mu zauna?" Sai ɗan auta ya ce, "Ba su baba sun ce idan ina son komai ki bar ni ba, kuma ai duk abin da zan yi kada ki hana ni." Sai ta ce, "To shi kenan, tashi mu tattara mu ƙona." Suka tara kayan abincinsu rumbu-rumbu suka ƙone su gaba ɗaya. Da yunwa ta fara damun su, sai 'yar goggo ta ce, "To sai ka tashi mu tafi bara." Suka kama hanya har gidan sarki, sai suka tarar da 'ya'yan sarki suna wasan kirɓe-kirɓe. Sai ya ce shi ma sai ya yi. Sai 'yar goggo ta ce, "Haba ɗan auta, wannan fa gidan sarki ne, kuma 'ya'yan sarki ne suke wasa. Idan aka kama mu fa?" Sai ya ce, "Ba su baba sun ce duk abin da zan yi ki ƙyale ni ba." Sai ta bar shi ya shiga wasan 'ya'yan sarki. A cikin wasan nan ya ɗaga ɗaya daga cikinsu ya ƙwala da ƙasa, sai cinyarsa ta karye. Sai sarki ya sa fadawa su kama shi. Ganin haka sai 'yar goggo ta kama hannun ƙaninta, suka kama gudu har cikin jeji. Dogarai suna bin su, can sai suka hau kan wata bishiya suka ɓuya. Da dogarai suka zo sai suka rasa hanyar da suka bi, sai suka ce bari su huta a gindin wannan bishiyar. Su ɗan auta na kan bishiyar nan. Da ɗaya daga cikin dogaran nan ya kwance rawaninsa domin ya sha iska, gashi ya yi aski ƙwal, kan nan nasa yana ƙyalli. Sai ɗan auta ya auna kan dogaran nan sosai, sai kawai ya ce wa 'yar gwaggo, "Zan yi kashi." Tsoro ya kama ta, domin idan dogaran nan suka ji motsi za su kama su. Sai ta ce, "Haba ɗan auta, idan ka yi kashi za su gan mu kuma za su kama mu." Sai ya ce, "Ba su iya sun ce duk abin da zan yi kada ki hana ni ba?" Sai ta ce, "To shi kenan, yi kashinka." Sai ya buɗe wandonsa ya auno daidai kan dogarin nan ya ɓarke da kashi. Da kashi ya zuba kan dogari sai ya ce, "Wannan wani irin tsuntsu ne ke yi min kashi?" Da suka ɗaga kai sama sai ga ɗan auta da 'yar gwaggo, sai suka fara saran bishiyar nan. Saura kaɗan ta faɗi, sai ga wata 'yar tsuntsuwa za ta wuce. Sai 'yar gwaggo ta ce, "'Yar tsuntsuwa, ki taimake mu mana." Sai tsuntsuwan nan ta ce, "To ku hau bayana." Suka hau bayan 'yan tsuntsuwan nan ta tashi da su, suka fara tafiya. Bayan sun fara nisa a can sama, sai ɗan auta ya ga zumbutun tsuntsuwan nan na motsi, yana buɗewa yana rufewa. Sai kawai ya ce zai tsokala zumbutun tsuntsuwan nan. Yara yara, to saboda halin lokaci za mu dakata a wannan wuri. In ya so a tatsuniyar mu ta gaba za mu ɗora inda muka tsaya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta ɗauka mana sautin shirin Asabe a ginin Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ce akan tatsuniyarmu ta jiya. Yara yara, idan kuna tare da mu a jiya, mun tsaya ne inda ɗan auta ya ce zai tsokale zumbutun tsuntsuwan nan. Yanzu za mu ɗora.
Yayarsa ta ce, "Haba ɗan auta, ita fa ta taimake mu, da an kama mu an kashe mu, ka yi haƙuri mana." Sai ya ce, "A, ba inna da baba sun ce idan zan yi abu kada ki hana ni ba?" Sai ta ce, "To ka yi." Sai ya sa kara ya tsokale zumbutun tsuntsuwan nan, sai ta juyar da su suka faɗa cikin wani babban rafi. Suka yi ta iyo har suka kai bakin ruwa. Sai suka fita a daidai wani ɗan ƙauye. Da suka shiga ƙauyen sai suka fara neman masauki, sai suka haɗu da wata 'yar tsohuwa, suka gaya mata su baƙi ne masu neman masauki. Sai ta ce, "To zan ba ku masauki, amma fa a garin nan ba a fita da daddare, don akwai wani dodo da yake cin mutane. Har sarki ya yi alkawari zai ba duk wanda ya kashe wannan dodon rabin gari kuma zai aura masa 'yarsa." Sai suka ce, "To shi kenan." Da dare ya yi sai ɗan auta ya ce shi fa sai ya ga dodon da yake hana mutane fita. Yayarsa ta yi ta yi kada ya fita, amma fa ya ce shi sam ya ƙi yarda. Sai kawai ya mamayar da shimfiɗan tabarmansa a waje, ya hura wuta a gefensa. Da wuta ta ruru sai ya saka duwatsu bakwai a cikinta har suka yi jawur, sai ya zauna a tabarmansa. ‘Yar tsohuwa kuma tsoro dai ya shige ta, domin kuwa ta rasa yadda za ta yi, sai ta ruga da gudu ta samu babban randanta na ruwa ta shige a ciki ta ɓuya. Da dodo ya iso gari ya shiga waƙa yana cewa, "Waye da ni a garin nan, waye da ni, ni dodo?" Sai ɗan auta ya mayar masa yana cewa, "Na yi da kai a garin nan, na yi da kai ɗan auta." Da tsohuwa ta ji sai ta fara zawo a cikin randan nan, tsoro ya kama ta. Sai dodo ya nufo inda ɗan autan nan yake, da ɗan auta ya ga ya buɗe baki, sai ya ɗauki dutsen nan da ya yi jawur a wuta, ya jefa a bakin dodon, sai dodon nan ya haɗiye. Ya ci gaba da matsowa, shi kuma ɗan auta ya ci gaba da jefa duwatsun nan, har ya zo kan na ƙarshe da ya jefa na bakwai, sai kawai dodon nan ya faɗi matacce. Da ɗan auta ya ga haka sai kawai ya koma ya yi kwanciyarsa. Da gari ya waye sai aka aika wa sarki cewa an kashe dodo da ke damun mutane a faɗin wannan gari. Sarki kuwa ya ce duk wanda ya kashe wannan dodo za a ba shi rabin wannan gari kuma a aura masa 'yar sarki. To daman shi ɗan auta ya manta da takalminsa inda ya faɗa wa wannan dodo. Da aka tara mutane suka zo suka ta gwada wannan takalmi, amma bai yi ma kowa ba, har sai da suka nemi bakin da suka sauka a gidan wannan tsohuwa. Da ɗan auta ya je gwada wannan takalmi sai suka yi masa daidai. Nan take aka ba shi rabin gari, sarki kuma ya cika alkawarinsa na aura masa wannan yarinya. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan kura da kurege na biyu. Wata rana kurege yana farauta a cikin daji sai ya ga mushen kurciya, sai ya ɗauka ya ajiye akan itace. Ya ci gaba da tafiya sai kuma can ya ga mushen giwa. Ya matsa kusa ya dubi mushen giwan nan da kyau sai ya yi dariya. Daga nan sai ya kai wa kura ziyara, ya kuma same ta tana saƙa zana, sai ya ce mata, "Ki bari mana in ɗan kwanta akan wannan zanen naki." Sai kura ta ce, "To, na baka dama, kwanta mana." Da kurege ya kwanta sai ya lumshe idanunsa, jim kaɗan sai kuma ya buɗe ido sai ya ce mata, "Na yi mafarki, wai mun je yawo da ke kuma mun sami kan kurciya mai kyau." Kura na jin haka sai ta ce, "Kai, ai gara ma ka sake kwanciya ko ka ƙara yi mana wani mafarkin mai daɗin da ya fi wannan." Kurege ya rufe ido ya sake buɗewa sai ya ce, "Kai, na sake yin wani mafarkin, wai kin saya mushen giwa ke kaɗai."
Kura na jin haka sai ta ce da kurege, "To tashi mu bi sawu." Da ya ji sai ya ce, "Yanzu dare ya yi, sai dai can idan gari ya waye ko kuma in gari ya kusa wayewa." Bayan zakara ya yi cara, sai kura ta sake cewa da kurege su tafi. Shi kuwa ya ce, "Haba, ki bari mana hantsi ya ɗaga." Kura ta kasa haƙura, sai ta hura wuta akan ɗakinta, wai hantsi kenan. Amma kurege sai ya gane, ya ce da ita, "Ai wannan wuta ce kika hura akan ɗakinki." Daga ƙarshe dai da gari ya waye, hantsi ya ɗaga, sai suka kama hanyar bin sawun mafarki. Suna cikin tafiya sai kurege ya tura kura wajen kan kurciyan nan, da ta gani ta kirawo shi suka raba. Suna cikin tafiya sai kurege ya tura ta wajen mushen giwa, da ta gani sai ta je ta yi kashi domin ta ƙasar da duk abin da ke cikinta, domin yanzu nama ya samu, domin kuwa ga giwa a kwance. Tun daga nan kurege da kura suka shiga gyara nama. Suna cikin wannan aiki ne nan sai ga 'ya'yan giwa sun biyo sawun uwarsu. Sai tsoro ya kama kurege da kura. Sai kurege ya ce, "Zan shiga cikinta in ɓuya." Nan kura sai ta ce, "Kai yaro ne, ni babba ce, ni zan shiga cikin cikin." Da kura ta dage sai ta shiga cikin cikin giwa domin ta ɓoye a cikinta. Shi kuma sai ya shiga a mafitsarar mushen giwar. Da 'ya'yan giwa suka je kan mushen uwarsu, sai suka fitar da mafitsaran suka yar da kurege a ciki. Da kurege ya fita daga cikin mafitsaran, sai ya ga wata ƙarama daga cikin 'ya'yan giwar tana yankan ciyawa. Sai ya ce, "Wayyo, waye ya zuba mini ruwa?" Sai 'ya'yan nan suka ce, "Ayya, sannu, ba mu san kana nan ba." Sai ya ce, "A'a, mai ya samu kakata?" Sai baki ɗayansu suka ce, "Ba mu sani ba." Sai kurege ya ce, "Ku kawo jardawa in zuba a ruwa in yi muku duba." Da suka ba shi jardawa sai ya ce, "Abin da ya kashe kakar nan tawa yana cikinta. Abin da za ku yi, sai ku ɗauko sanduna ku yi ta dukan cikin." Sai ko 'ya'yan giwa suka yi kamar yadda kurege ya faɗa. Da duka ya ishi kura sai ta ce, "Ba ni kaɗai ba ce, ni da kurege ne." Kurege ya ce, "Kada ku saurari maganarta, ku bige wajen gefen bakinta." Haka suka yi ta bugar kura ta fita daga cikin giwa jina-jina, ta gudu ta tsira da ƙyar. Sai 'ya'yan giwa suka ɗauki sauran mushen uwarsu suka kai gida domin su binne. A nan ne sai kurege ya roƙi su ba shi kan kakarsa domin wai binne a gida, sai suka yarda suka ba shi. To amma fa niyyarsa yana so ne ya dafa. Da zuwansa gida sai ya sa a tukunya aka hura wuta, aka sa tukunya akan murhu, kuma ya ce wa 'yarsa, "In wuta ta mutu sai ki zo ki faɗa mini cewa ciyawa ta ƙare a gaban doki." ‘Yar kurege ta amsa da, "To baba, na ji, zan yi hakan." Shi kuwa kurege ya sa kai ya koma wurin 'ya'yan giwa zaman makoki. Da wuta ta cinye icen sai 'yar ta je gidan giwa inda mahaifinta ke zaman makoki, ta ce masa, "Baba, baba, ciyawa ta ƙare a gaban doki." Kurege na jin haka ya ɗauki hannu ya ɗora aka, kuma sai ya tashi ya bi ‘yarsa suka tafi gida. Ya tarar naman kan giwa bai gama dahuwa ba, sai ya ƙara itace ya koma gidan makoki. Bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci da kan giwa ya gama ɓararraka, sai yarinyar nan ta koma gidan giwa inda ake zaman makoki, ta ce masa, "Baba, aikan kanka kamar ya nuna." Da yayan giwa suka ji haka sai suka ce, "Ashe ba binne ta kai ba, dafawa kake yi." Suka ce, "To sai a kama shi a kashe shi nan take." Da ya ji haka sai ya falle da gudu tal tal, ana bin sa sai ya tarar da wani kurege yana saƙa. Sai kuregen nan mai saƙa ya ce da kurege mai gudu, "Me ya koro ka?" Sai kurege mai gudu ya ce da kurege mai saƙa, "Ai sarki ne ke son wutsiyar kurege guda 1000, sai mu taru mu gudu." Da jin haka sai kurege mai saƙa ya falle da gudu Shi kuwa kurege mai laifi ya yi zamansa, ya kama saƙa kamar yadda kurege mai saƙa ya bari. Da 'ya'yan giwa da masu taya su bin sawun kurege mai laifi suka ga wancan kurege na gudu, sai suka bi shi har suka kama shi suka kashe. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan ana ilmanta da wannan tatsuniya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin, Asabe a ginin Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan 'yar sarkin da ta saci ɗinya. Akwai wani sarki yana da ‘ya'ya maza da mata da yawa. Wata rana an kawo masa ɗinya, sai ya ajiye ta ɗakinsa. Rannan sai tafiya ta kama shi, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yan nan nasa ta ɗauki ɗinyar nan ta cinye. Da sarki ya dawo sai ya tarar an cinye masa ɗinya, sai ya tara matansa da ‘ya'yansa ya tambaye su ko wane ne ya cinye masa ɗinya. Sai suka shiga yi masa rantsuwa suna cewa ba su suka ɗauka ba. Bayan an yi, an yi, babu wanda ya amsa cewa shi ne ya ɗauka, sai sarki ya ce da fadawansa su tara matan da ‘ya'yan a kai su kogin rantsuwa su rantse, kuma duk wanda ya ɗauka to ruwa ya cinye shi, ya tafi da shi kenan. Suka yarda, aka kama hanyar kogi. Da aka isa sai aka fara rantsuwar da matan sarki. Duk wanda ta shiga cikin ruwan sai ta fara waƙa tana cewa, "Kogi, kogi, in ni na cinye ɗinyen sarki, ka tafi da ni, kada ka dawo da ni." Matar farko ta fita, ruwa bai tafi da ita ba. Ta biyu ma ta shiga, ruwan bai tafi da ita ba. Har matar ƙarshe ta shiga, ita ma ruwan bai tafi da ita ba. Daga nan sai aka shiga kan 'ya'yan sarki maza, aka zuba su gaba ɗaya suka rantse, su ma ruwa bai cinye ko ɗaya daga cikinsu ba. Shikenan aka zo kan 'yan matan, su ma aka shigar da su, ba wanda ruwan ya ci, har aka zo kan ta ƙarshe wanda ta cinye ɗinyar. Sai ta shiga ta fara waƙa tana cewa, "Kogi, kogi, idan ni na cinye ɗinyar baba, ka tafi da ni, kuma kada ka dawo da ni, ka haɗe ni." Sai kogin rantsuwan nan ya tafi da ita, sai matan sarki da sauran 'ya'yansa suka juya suka koma gida. Aka je aka gaya wa sarki abin da ya faru. To ashe duk jama'ar gidan sarki ba su san cewa wannan yarinya da ruwa ya tafi da ita sarki na matuƙar son ta ba. Dalili kuwa ita ce 'yar autansa. Sai ya yi ta faman kuka. Ruwa kuwa da ya tafi da ita sai ya kai ta wani bakin jeji, tana nan a ruɗe. Can sai ga wata tsohuwa tana kama kwaɗi. Da tsohuwa ta ƙyallara ido ta ga yarinya, Sai ta ɗauke ta ta kai ta gidanta. Yarinya ta shari barcin gajiya. Da ta farka sai tsohuwa ta tambaye ta labarin abin da ya faru. Sai ta kwashe labari ta gaya wa wannan tsohuwa. Da tsohuwa ta ji labari sai ta ce wa yarinyan, "Zan taimake ki in sauya maki kamanni, amma da sharaɗi idan kin sami mijin aure zai kawo mini buhun tsutsotsi guda biyu." ‘Yar sarki ta yadda, nan take tsohuwa ta haɗiye ta sau bakwai, da ta yi amanta a haɗiya. Da ta yi amanta sai ga yarinya ta sauya kamanni baki ɗaya, ta zama fara jawur kamar ‘yar sarkin aljanu. Bayan wasu shekaru, wata rana sai yarinya ta je cin kasuwa. A nan ne ta haɗu da wani ɗan sarki, shi kuma ɗan uwanta ne na jini, to amma ba ta sani ba, don sun girma ba za su iya gane junansu ba. Shi ma ba zai gane ta ba, saboda tsohuwa ta sauya mata kamanni. Shikenan sai ɗan sarki ya ce zai aure ta, sai ta ce sai dai ya je gurin kakanta ya yi mata magana. Sai ya amince, suka je gurin tsohuwar. Da tsohuwa ta ji bayanin da ɗan sarki yake yi, sai ta ce ya je ya kawo mata buhunan tsutsa guda biyu. Ɗan sarki ya tashi cikin mamaki, ya je ya nemo buhunan tsutsa guda biyu ya kawo wa wannan tsohuwa. Daga nan sai aka ɗaura masa aure, ya ɗauki matarsa ya kai ta garinsu. Bayan ya kai ta gidansu sai ta ga ashe gidan babanta ne, sai kawai ta shiga cikin gida ta gaida surukanta, sai ta ga ai wadda za ta gaita, sai ta ga ashe mahaifiyarta ce surukar tata. Shi kuma mijin nata yayanta ne, ubansu ɗaya. Da ta gane sai hankalinta ya tashi, amma babu yadda za ta yi ta bayyana kanta, ta bayyana wannan al'amari a gabansu. Tunda tsohuwa ta sauya mata kamanni, kullum idan za ta yi daka sai ta fitar da turmin a tsakar gida, tana daka tana waƙa tana cewa, "Babana da ya haife ni ya zama surukina, innata da ta haife ni ta zama surukata, yayana da nake binsa ya zama mijina, ƙannena da suke bina sun zama abo ƙannaina da suke bina su ne abokan wasana. Zan daki turmin gidanmu, zan daki turmin gidanmu, tum ƙwalƙwal tum ƙwal." Ana cikin haka kullum sai wata tsohuwa ta kasa kunne ta ji abin da amarya take cewa. Ran nan sai tsohuwan nan ta kira yaron ta gaya masa, idan ya tafi kamar za shi zaman fada, to ya laɓe a cikin gida ya saurari waƙar da matarsa take yi idan tana daka. Ya ji abin da tsohuwa ta ce masa, ran nan kuwa ɗan sarki ya fita, kamar ya tafi sai ya laɓe. Jim kaɗan da amarya ta fara daka sai ta kama waƙar tana maimaita abin da take cewa kullum. Da ya ji waƙar da matarsa take yi, sai ya fahimci abin da take faɗi, kuma ya gane cewa ƙanwarsa ce. Sai ya ruga da gudu, ya kama ta yana kuka ya ce, "Ashe ke ce ‘yar autan baba, amma kika ƙi faɗa?" Ya ɗauke ta sai wurin babansa da ya yi gaisuwa, ita ma ta gaida sarki, ya ce ta ba mahaifinta labarin abin da ya faru. Sai ta kwashe labarin yadda ta cinye ɗinyar babanta har ruwa ya tafi da ita. Ta faɗi yadda tsohuwa ta ɗauke ta da yadda ta haɗiye ta ta sauya mata kamanni. Bayan ta kammala ba su labari sai baki ɗayansu suka yi ta kukan murna. ‘Yarsu ta dawo. Daga nan sai aka raba wannan aure Domin mutum baya auren ‘yar uwarsa. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wani rimi da ‘yar amana. An yi wani gari mai yawan jama'a da sarkinsu mutumin kirki ne, shi kenan akwai wani mutum mazaunin wannan gari, shi da matarsa da ‘yarsu guda ɗaya. Suna nan sai wata rana ciwon ajali ya kama matar wannan mutum. Kafin ta rasu sai ta kira shi ta ce, "Mai gida, ni fa ina jin ba zan tashi daga ciwon nan ba, amma ga amanar ‘yarmu nan, ka kula da ita sosai don Allah, kada ka bari wani mugun abu ya same ta." Mijin nan ya amsa da matarsa cewar babu komai, ta kwantar da hankalinta, in Allah ya so ya yarda, zai yi iyaka bakin ƙoƙarin shi. Da matar nan ta rasu, sai shi kuma uban yarinyar ya ci gaba da renon ‘yarsa har ta yi wayau. Sai wata rana shi ma ciwon ajali ya kama shi, sai ya rasa yadda zai yi da wannan ‘yar tasu, kuma ba shi da kowa a cikin garin. To amma akwai wata tsohuwar bishiyar rimi a ƙofar gidansa, sai ya yanke hukuncin cewa ya ɗauki amanar wannan yarinya ya kai ta ga wannan rimi domin ya kula da ita. Sai ya fito ya ɗauko yarinyar ya kawo ta a gindin wannan rimi, sai ya dubi rimin nan ya ce, "Na baka amanar ‘yar nan, domin ina jin wa'adina ya kusa cika." Daga nan ya koma gida. Tun da ya koma cikin gida bai sake fitowa ba har kwanansa ya ƙare. Bayan rasuwarsa da ‘yan kwanaki, duk sanda yarinya ta ji yunwa sai ta je wurin rimin nan ta kama waƙa tana cewa, "Rimi, rimi uwata, rimi, rimi ubana ya baka amanar Allah, uwata ta baka amanar Allah." Da ta yi wannan waƙa sai rimi ya ba ta abin da take so. Kullum haka sai wata rana Gizo ya fita yawo sai ya ga ‘yar budurwa tana wanki a gindin rimi. To dama sunanta Jummai. Da Gizo ya ga kyawunta sai ya garzaya gidan sarki, ya samu sarki a fada tare da fadawansa, ya faɗi ya yi gaisuwa, ya ce da sarki, "Sarki, sarki, kunnenka nawa?" Sai sarki ya ce, "Gizo, kunne na biyu." Shi kuma Gizo sai ya ƙara da cewa, "Ka ƙara da biyu ka sha labari." Sarki ya yi murmushi ya dubi Gizo ya ce, "Na ƙara." Da Gizo ya sami abin da yake so sai ya kwashe labarin Jummai ya gaya wa sarki. Da sarki ya ji haka sai ya tura fadawansa su ɗauko yarinya. Da suka isa wurin, yarinyar nan ta gansu kuma sai ta razana. Ta je ta rungumi rimi ta fara waƙa tana cewa, "Rimi, rimi uwata, rimi ubana, uwata ta baka amanar Allah, ubana ya baka amanar Allah." Sai rimi ya ce, "Yi wankinki, yi wankinki, yi wankinki Jummai cikin 100 ɗaya koma." Da dogarai suka matsa sai duk suka mutu. Da sarki ya ji labari sai ya sa a je a sare wannan rimi. Da aka taru za a sare, sai duk jikin rimin nan ya sake tohowa. Idan an sake sara ma haka ke faruwa, har dai masu saran nan suka gaji suka haƙura. Har yanzu wannan rimi da ya riƙe amana yana can a garin, mutane kuma suna ta zuwa kallonsa. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan an ilmanta da wannan tatsuniya. Kuma a madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi. Sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin, Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wata tsuntsuwa ta Lafiku da kurciya. Wata rana tsuntsuwa Talifaku da kurciya suka yi sheƙa a bishiya ɗaya. Da lokacin saka ƙwan da suka ɗauka ya zo, sai suka haɗa ƙwansu a wuri ɗaya. Bayan sun gama kwanci, sai suka ƙyanƙyashe ƙwayayensu, suka sami ‘'ya'yansu guda biyu. Suna nan a haka kullum sai su fita neman abincin ‘'yan tsakinsu. Kansu ya haɗu, komai na tafiya rumi-rumi. To ashe ita Talafiku ba ta jin daɗi da bakin ‘'yarta ya yi tsawo fiye da na ‘'yar kurciya, wadda ba wani abu da ya dami ‘'yarta kyakkyawan gaske. Duk lokacin da za su fita neman abincin ‘ya'yansu, sai a karɓi renon ‘yar kurciya, amma a bar ‘yar Talafaku a sama cikin sheƙa. Shikenan sai wata rana Talifaku ta yanke shawarar sace ‘yar kurciya ta gudu da ita. Wata rana suna wurin neman abinci, sai Talifaku ta sulale ta je ta sace ‘yar kurciya ta gudu da ita. Da kurciya ta ɗaga kai ba ta ga Talifaku ba, kuma suna dab da tafiya gida, kuma ta nemi ƙawarta har ta gaji, sai ta dawo gida ita kaɗai. Da ta shiga sheƙa sai ta ga ba ‘'yarta sai ɗiyar Talifaku. Sai ta fita ta kama cigiya. Sai aka ce mata ai an ga Talifaku ta ɗauki ‘yar kurciya sun yamma. Da jin haka sai kuciya ta koma sheƙarsu, ta ɗauki ‘yar Talifaku ta fito fur, ta kama waƙa tana cewa, "Talifaku, Talifaku, don bambancin ‘'ya'ya, nawa a gabanki naki a bayana, kika ɗauki mai kyau kika bar mummuna, garinmu, garinmu, garinmu da sarki mai yawa, in kin je sai idonki ya ɓata. Mu je mu, mu je mu. Talifaku, Talifaku, don bambancin ‘'ya'ya, nawa a gabanki naki a bayana. Kika ɗauke mai kyau kika bar mummuna, garinmu, garinmu, garinmu da sarki mai yiwuwa in kin je sai idonki ya ɓata." Haka dai ta dinga yin wannan waƙa tana tafiya tana ci gaba da bincike har ta haɗu da wasu manoma. Sai ta gaishe su suka amsa, sai ta tambaye su, "Ko kun ga Talifaku ta wuce?" Sai suka ce, "Eh, tun ɗazu ta wuce." Kurciya ta ɗauki ‘yar Talifaku tana waƙa ta ci gaba tafiya, ta je wajen wasu masu kiwo. Sai ta tambaye su ko sun ga Talifaku. Sai suka ce, "Eh, Ba ta daɗe da barin wannan wuri ba. Haka dai kurciya ta ci gaba tafiya tana waƙa tana tambaya. Ita kuwa Talufaku tuni har ta isa garin sarkin tsuntsaye. Ta tambayi hanyar gidan sarki, aka kai ta gidan sarkin tsuntsaye, sunan sarkin Miki. Da ta je gaban sarki, sai sarki ya tambayi Talufaku ko me ke tafe da ita. Sai ta ce ta zo ne ita da ‘'yarta a ba su wuri a garin domin ta zauna. Da Miki ya ji haka sai ya ce, "To ai ‘'yar da kika zo da ita ba ta yi kama da ke ba, ba ‘'yarki ba ce, ina kika samo ta?" Ita kuwa kuciya tuni ta haɗu da wasu mutane a jeji, ta tambaye su ko sun ga Talufaku. Sai suka gaya mata cewa yanzu ta tambaye su hanyar gidan sarkin tsuntsaye. Sai suka nuna wa kuciya hanyar, suka ce ta yi sauri ko ta same ta a gidan sarkin tsuntsaye. Haka kuwa aka yi, nan take ta kama hanyar zuwa gidan sarkin tsuntsaye. Tana zuwa gidan sai ta tarar ana tambayar Talufaku inda ta samu ‘'yar da ba nata ba. Sai kurciya ta fara rera waƙa, ta faɗa a gaban sarkin tsuntsaye ta yi gaisuwa, ta kuma yi wa sarki bayani akan yadda suka yi da Talufaku. Sai sarkin ya sa aka ƙwace ‘'yar kuciya aka ba ta ‘'yarta. Ita ma Talufaku aka ba ta ‘'yarta. Sarkin tsuntsaye ya ja kunnen Talufaku da kada ta kuskura ta sake satar ‘'yar wani tsuntsu, idan kuma aka sake kawo ƙaranta to za a kashe ta. Sai aka sallame su, sai aka sallame su. Kurciya ta ɗauki ‘'yarta ta yi godiya ta tafi, ita kuma Talufaku ta tafi da ‘'yarta. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan Gizo da Damon sarki. Wata rana sarki ya kawo damo babba, sai ya kai shi gonarsa bayan gari. Bayan 'yan kwanaki kaɗan ya sake kawo wasu don kiwo, kuma ya sa aka yi shela a garin cewa kada wanda ya taɓa su, tare da bayanin cewa duk wanda ya yanka ya ci zai mutu. Ana nan sai wata rana kwaɗayin nama ya kama Gizo, sai ya zagaya inda damon sarki suke, ba tare da jin wani tsoro ba, ya kama ɗaya ya yanka, ya kawo wa matarsa ta dafa masa ya cinye. Da ya ji daɗi sai kullum ya zagaya ya kama ɗaya ya yanke har sai da ya gama da damon sarki duka. Da ya ƙarasa cinye naman damo sarai, ran nan sai ciwo ya kwantar da shi, sai ya aika wa Ƙoƙi domin ta zo ta kai shi gurin magani. Da Ƙoƙi ta ɗauki Gizo suka kama hanya za su neman magani. Suna cikin tafiya sai suka haɗu da kura a cikin jeji. Sai kura ta ce, "Ke Ƙoƙi, ina za ki?" Sai Gizo ta ce, "Zan kai," sai Ƙoƙi ta ce, "Zan kai Gizo ne gidan magani." Sai kura ta ce, "In kin je ki gaya masa ba zai yi rai ba, domin ya ci damon sarki." Sai Ƙoƙi ta ce, "Wai, wai, ashe cutar ba ta warkewa ba ce, gwanin zafi, gwanin zaƙi." Haka dai suka ci gaba da tafiya, can kuma sai suka haɗu da zaki. Sai zaki manyan dawa ya dubi Ƙoƙi ya ce, "Ke Ƙoƙi, ina zaki?" Sai ta ce, "Mai girma manyan dawa, zan kai Gizo ne gidan magani." Sai zaki ya ce, "In kun je, ki gaya masa Gizo ba zai yi rai ba, saboda ya ci damon sarki." Sai Ƙoƙi ta yi salati ta ce, "Ashe dai cutar ta fidda rai ce, gwanin daɗi, gwanin zafi."
A nan ne fa Ƙoƙi ta sauke Gizo daga bayanta ta yarda shi, ta ce, "Tun da ka ci daman sarki, ka ci mutuwarka, bari in barka a nan. In ka mutu kada ka yi musu wari a gari." Sai Ƙoƙi ta koma gida, ta bar mijinta Gizo a cikin ciwon ajali. Ƙurungus kan kusu. Yara-yara, da fatan an ilmanta da wannan tatsuniya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin Asabe a gidan Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku.